رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa shugabanni ta na wannan gari mai albarka da wannan zawiya mai albarka da Shehu Ahmad radiyallahu ta'ala anhu, dattijai da samari, sarkin sharifai baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imominsa mayawaita wanda ba sa ƙirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda ya faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba za ku yi ta ƙirga ni'imomin Allah ɗaya ɗaya banban, ba za ku iya lissafe su ba. Ni'imar samuwa, ni'imar zaman mu mutane, ni'imar musulunci, ni'imar zamowar mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'imar zamowar mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ni'imar faida Ibrahimiyya, wanda yake Allah ya game mu nan dukkan alkhairai da dukkan ni'imomi da dukkan baye-baye. Saboda wanda Allah ya haɗa da Shehu Ibrahim, to ya ba shi duka. Dama addini abu uku ne: musulunci, imani, ihsani. Aka ce shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. To wanda ya zama masoyin Shehu, almajirin Shehu Ibrahim, za ka same shi musulmi ne, mumini ne, muhsini ne. Wanda bai haɗu da Shehu Ibrahim ba, rubbama ya samu wannan matsayi, rubbama kuma ya tsaya bakin matsayin musulunci ko imani kawai. To mu Allah ya game mana duka. Wanda son Shehu Ibrahim son duka ne. Masu hikima na cewa al-muttasil bil muttasil muttasil. Wanda ya jonu da jonanne, shi ma ya zama jone. Wato in ka haɗu da wanda yake haɗe, to kai ma ka haɗu da wanda aka son a haɗu da shi. Wanda ya haɗu da Shehu Ibrahim ya haɗu da Shehu Tijjani, ya haɗu da Manzon Allah, ya haɗu da Allah. Wa inna ila rabbikal muntaha. Hunaka ibtida'un, hunaka intiha. Nan aka fara, nan kuma ne ƙarshe. Mun gode ma Allah akan wannan ni'imomi. Kamar yadda muke gode mishi akan lafiya da ya ba mu da tsawon rayuwa da kuma dama da ya ba mu, wadda rayuwan nan da lafiyan nan da daman nan ita ta ba mu shigowa cikin ku yanzu. Ga mu zaune tare da ku a wannan gari, wanda ya kamata ko ya wajaba tuntuni a ce mun samu mun shigo, amma Allah bai so ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kuke so bai tabbata sai in yayi daidai da haka Allah yake so. To, an yi rashe-rashe kashi-kashi, tun daga rasuwar ita uwanmu Hajiya, Allah ya ƙara mata karama ta zama, da rasuwar kuma shi wannan ɗan uwa namu, shugaba Malam Mukhtaru. Duk ba mu samu muka zo ba, sai dai muka aiko wakilanmu. Sannan kuma yanzu ga ƙarin rasuwa da aka yi ta mahaifiyarsu Malam Sukairi. To, Allah da ya so ya ƙara kuma da rasuwar Malam Umaru ɗan Liman Tasi'u. Mun zo mun yi ta'aziyyar shi, shi ne muka ce za mu zo a gurguje mu yi muku ta'aziyya. Ita rayuwa dama haka ta gada. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ita kowa sai ta ɗanɗani mutuwa. Li kulli ajalin kitab. Kowa an same lokacin shi. Ko da tsawo, ko kaɗan, ko da yawa, ko da ciwo, ko ba ciwo. In lokacin yayi za a tafi. La muhalata. Babu wanda Allah ya shirya ya dawwama a duniya. Da an so, da an tsara wani ya dawwama, da an iske Manzon Allah. Malami ke cewa, "Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiyan." Da an shirya wani ya dawwama a duniya, da mun iske Manzon Allah raye. To ya tafi. Sahabbai ne sun tafi. Tabi'ina, tabi'ut tabi'ina sun tafi. Maulanmu Abul Abbas Ahmad ibn Muhammadin At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya tafi, sahabbai ne sun tafi.
Babban khalifarsa Maulanmu Shehu Ibrahim Abu Ishaq radiyallahu ta'ala anhu ya tafi. Kashi 99 cikin sahabban Shehu Ibrahim sun tafi. Saboda haka ba wanda zai wanzu a wannan duniya. To muna gabatar da ta'aziyyarmu ga ita, ga 'yan uwa da 'ya'ya da iyalan ita Hajiya, da kuma 'yan uwa da iyalan Malam Muktar, da kuma ita wannan tsohuwa da ta riga mu shekaran jiya. Allah ya nawwara kaburburansu. Allah ya gafarta musu. Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Kuma muna da yaƙini, ba zato muke ba. Duk wanda ya rayuwa irin wadda suka yi, to makomarsa aljanna.